Da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa cikin wani sabon shiri na zauren siyasar mu a yau. Kamar yadda yake a tsarin wannan shiri, cikin kaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala, a yau ma mun sake samun dama ta karɓar bakuncin guda daga cikin matasan 'yan kasuwa, matasan 'yan siyasa da suka faro siyasar su tun daga tushe, tun daga mazaɓa da wato da ƙaramar hukuma da ma jiha, ko in ce da ƙasa baki ɗaya. Ina farin cikin sanar da masu kallo da sauraron wannan tasha cewa muna tare da Honorable Ambassador Alhaji Nasiru Idris Nano. Honorable Ambassador Nasiru Idris Nano, a madadin masu kallo da sauraron wannan tasha ta Home and Away, mune maka lale marhaban zuwa wannan gagarumin shiri na zauren siyasar mu a yau.
Assalamu alaikum, ina godiya.
Wa alaikum salam. To ban sani ba ko matashin dan siyasa zan ci gaba da cewa ko matashin dattijo.
Matashin dattijo zai da tun da an raba kafa.
A raba kafa. To honorable, kamar yadda yake bisa al'ada, shirin mukan fara da jin takaitaccen tarihin rayuwa, kama daga haihuwa, karatu da aka yi, da irin gwagwarmaya da aka yi ta rayuwa har zuwa yanzu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To da farko dai, kamar yadda ka tambaya, sunana Muhammadu Nasir Idris, da aka haife ni a unguwar Durumin Zungura a gida mai lamba 155, layin Ino Mai Mai. Allah ya gani, mu dai mun fara siyasa tun wajen 1998, lokacin da aka ɗan tsaye da Obasanjo, aka yi primary election ko aka yi convention a Jos. Tun daga wannan lokacin muka tsinci kanmu bayan an kafa mulki, muka riƙe irin mukami na chapter. Na tsinci kaina a matsayin sakatare na chapter. Daga baya kuma na zo na yi takara ta kansila. Bayan na yi takara ta kansila, na zo na tsinci kaina a ma'ajin jam'iyya, wanda aka fiye cewa ma treasurer kenan. Na zo na tsinci kaina a cikin caucus members na Kwankwasiya lokacin muna PDP. Na tsinci kaina a cikin caucus na ƙaramar hukuma. Na zo na tsinci kaina a cikin stakeholders na Kano State a wannan tafiya mai albarka ta mu ta Kwankwasiya. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin mambobi wanda suke zaga jihohin Najeriya nemo mai girma Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso delegate, musamman arewacin Najeriya, wanda muke zaga garuruwa muna haɗuwa da manyan mutane, manyan sanatoci da tsofaffin gwamnoni. Kuma na tsinci kaina a cikin kwamiti na rabon magani da ake yi, wanda ake yi a cikin wannan ƙananan hukumomin namu masu albarka na Kano guda 44. Ina cikin wannan kwamitin na rabon magani.
To duba da wannan shiri na siyasa ne, bari mu fada cikin harkokin siyasa kai tsaye. Tambayar da nake so na yi wa Honorable Nano, dambarwar siyasa ta barke a tsakar gidan Kwankwasiya. Abubuwa sun faru har mun ji shi kansa jagoran Kwankwasiya baki ɗaya yana bayanin cewa ƙarshen wannan wata na Maris da muke ciki za a ji matsayarsa akan tsayawa a jam'iyyar PDP ko kuma a jam'iyyar NNPP. Wai shin Honorable Nano me zai gaya wa masoya Kwankwasiya, domin suna cikin ƙishirwar son irin waɗannan bayanan? Halin da ake ciki, Kwankwasiya jam'iyyar NNPP ce ko kuma PDP?
To magana ta gaskiya, mu dai mai girma jagoran mu, kamar yadda muka sani, har yanzu yana cikin wannan jam'iyyar ta PDP. Amma mu duk yawancin mu da kuke ganin mu nan, kamar ni da ake hira da ni yanzu, ai ni sama da wata ɗaya ko lokacin da aka riga aka furta ma ko kafin a furta ma, daga lokacin da na ji kishin kishin kai, tun lokacin da muka je Abuja muka yi wannan national movement din, tun daga wannan lokacin ni na fita daga cikin jam'iyyar PDP. Kuma yanzu na tsinci kaina a cikin wannan jam'iyyar tamu mai kayan marmari, mai kayan daɗi, mai kayan albarka.
Ba ka ganin cewar kamar kayi riga malam masallaci?
To dama shi lamari haka yake. Ko ɗan fulani ka gani da abun korawarsa, da wuya ka gan shi a gaba. Wannan abun korawa na shi ne yake zama a gaba, ɗan fulani yana baya. Mai girma madugunmu, mu mun riga mun sani duk abubuwan da ake masa na farin ciki idan ya faru mun fi kowa farin ciki. Duk abubuwan da aka ɗauko masa na ɓacin rai, wallahi Allah ya gani, mu mun fi shi shiga wannan ɓacin rai. Dan mutum ne mai faɗan ƙirji wanda in ba daɗewa kai da shi ba, ba za ka iya ganewa ma yana cikin wani yanayi da ake samu ko haka na ɓacin rai ba.
Yanzu idan shi mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce wasu Honorable Nano da sauran masu yi masa biyayya a wannan tsari Cewar a yi mi'ara koma baya, ku dawo daga jam'iyyar da kuka tafi, ni ban tafi ba, ku dawo PDP, ya za a yi?
To in muka tsinci kanmu a wannan lokacin, za mu yi kwanmu da kwarkwata da mu da al'ummarmu da masoyansa na Kano da Jigawa da shauran shiyar North West nan da Arewa gaba ɗaya. Za mu je mu yi dubala a gabansa, mu sa masa kuka, saboda mutane suna cikin wani hali. Daga lokacin da mai girma jagora ya furta wannan yanayi na NNPP, wallahi abin ya ba mu sha'awa, ya ba mu al'ajabi a jihohin nan namu na Arewa, musamman maƙotanmu. In ka shiga irin su Ekiti ɗin nan, su Benue ɗin nan, su Adamawa ɗin nan, akwai manyan mutane masu muhimmanci wanda suke kan mukamai ko suke neman manyan mukamai. Amma daga jin wannan bayani da mai girma jagoran mu ya furta na cewa zai fita daga wannan jam'iyya saboda rashin adalci da wasu mutane a Abuja scrap wanda suka lalace a siyasa suka je suka haɗa kansu suka yi gang wanda su ba talaka ne a bayansu ba, kamar yadda labari yake nuna akwai a cikinsu wanda dala tun wacce take shekara 30 ka je gidansa za ka sami irin wannan dalolin a cikin akwatuna.
Kana so ka ce dama a shirye kuke, kayan ku a kai yake, kun gaji da jam'iyyar PDP?
Dama mu a shirye muke, dalili ko ba a mai gidanmu adalci. Mun je Kaduna ya kai sau biyu a lokacin da za a yi convention, mun ɓata lokutanmu, mai gidanmu ya ɓata lokacinsa, amma an samu wasu marasa daraja ana so a zo da wasu abubuwa. To Kwankwaso ya haifa a Kano, ya haifa a Kaduna, duk arewacin Najeriya da shauran 'yan uwanmu da suke kudu, wallahi ba za su bari a wulaƙanta mai girma jagora ba, don akwai mutane da yawa da za su iya ba da dukiyarsu da rayuwarsu ba don komai ba, don a tseratar da mutuncin mai girma jagora.
Honorable Nanu, kafin mu shiga cikin jam'iyyar NNPP mu yi su kuwa da zamiya a cikinta, bari in maka tambaya ta ƙarshe, eh ko a'a, ko kuma kai cikakken bayani takaitacce wanda zai gamsar da mai kallo da sauraro. Wai menene dalilin da ya fusata ko kuma ya jawo dole sai kun fita daga jam'iyyar PDP?
Allah ya gani dalilin da mu kanmu muka fusata muke so a fita daga cikin wannan jam'iyya ta PDP. Duk wani mai sauraro da mai bin wannan bibiya al'amarin siyasa a arewacin Najeriya san PDP ta mutu. Kwankwaso ya zo ya dawo da ita, ya busa mata rai irin na siyasa, take kanshi irin na turare ɗan goma. Kamar yadda na faɗa ma a baya, aka samu wasu mutane marasa daraja da son ci gaban talaka suke so dole sai sun dakushe wannan tafiyar, ba don kuma suna ganin dole dole mai gidanmu jagoranmu ba zai yi takarar shugaban ƙasa ba, wanda ita kuma wannan takarar Allah ne yake ba da ita. Don misali akan Janar Muhammadu Buhari ya yi irin wannan abubuwan, ba irin taɗewar da bai gani ba, amma daga ƙarshe Allah ya bashi, duk da yadda muke zatonsa ba haka muka tsinci kanmu a ciki ba.
Honorable Nasiru Idris Nanu, Ambassador.
Ambassador ba.
Jiya kwatsam 21 ga watan Maris na shekarar 2022 sai muka ji al'umma sun yi dandazo sun tafi domin a yi zaɓen Congress. Kuma kwatsam sai muka ji wanda aka zaɓa a matsayin shugaba na jam'iyyar NNPP a jihar Kano mai biyayya ne ga tsagin gidan Kwankwasiya. Me za ka ce akan wannan zaɓen da mutanen da aka zaɓa da tsarin da aka bi wajen fitar da shugabanci?
To alhamdulillah, kamar yadda kai bayanin cewa mai biyayya ne akan tsarin Kwankwasiya, kamar yadda na san ciyaman tun yana kwamishina, mutum ne na gari, mutum ne mai kirki, wanda za ka ji mutane ma suna man laƙabi da na doguwar ɗan aljanna, musamman ka je local government ɗinsa, yawancin mutane ko da suna aka yi wa mutum yawanci shi ne yake ba da abin yanka da shauran abubuwa na taimako. Mutum ne wanda ya daɗe dama yana jajircewa da taimako akan wannan abu, kuma an ajiye ƙwarya a cikin birminta. Wannan zaɓe ya mana daidai, musamman zaɓuɓɓukan da aka yi a local government da mazaɓu, yadda mai girma jagora ya dubi al'umma aka yi irin zaɓen da ya kamata a yi, wanda aka yi shi tun irin lokacin ne kowace mazaɓa, kowace local government ɗinta, musamman mazaɓa, a ba wa wa'annan kokas na mazaɓa su je su fito da mutanen da suka ga ya cancanta wani abu. Wannan abubuwa sun mana daɗi, an ɗauko mutane, musamman muna da irin tsofaffin EXCO wanda lokacin da ni ma na tsinci kaina a cikin wannan wanda aka ƙi bin gwamnati, wa'annan mutanen tun daga wani lokacin ba su ƙara tsintar kansu a cikin shugabanci na jam'iyya ba. Amma yanzu alhamdulillahi mun san wanda suka tsinci kansu a cikin wannan shugabanci na state da na local government da na mazaɓu. Mu ba abin da za mu ce da mai girma jagora da masu taimaka masa irin su Comrade Aminu Abdulsalam, irin su mai girma ɗan takarar gwamnan Abba Gida Gida, wannan abu ya yi daidai kuma muna musu fatan alkhairi. Idan har aka ci gaba a haka, don Allah da muna tabbatar muku da cewa kamar yadda mu ƙananan hukumomin municipal da Gwale da shauran wanda suke zagaye da mu ba isa a zo a zare mana ido ba, muka kawo ƙuri'unmu, don Allah ya da ragowar local government ɗinmu kafin 12 zuwa ƙarfe 2 Za a busa usur cewa Abba Gida Gida ya zama gwamna da yardar Allah.
A da a baya Honorable Nanu, structure da ya tsara kamar yadda ya ambata, ya yi ta ne a cikin jam'iyyar PDP. Yanzu ka tsinci kanka a cikin sabuwar jam'iyya ta NNPP. Yaya tsarin structure ka zai ci gaba da kasancewa, ko kuma dama kana da shiri akan haka?
To alhamdulillah, wannan tambayar da kai ta burge ni kuma ta ban sha'awa. Mu dama a wannan ɗariƙar tamu ta Kwankwasiya, duk inda ka ji an ce Kwankwasiya, dama tana tafiya da jam'iyya kunne da kunne. Don wani lokacin ma aka zo wata gargada, aka zo wata gabar, mu Kwankwasiya gaba take da jam'iyya. Kuma alhamdulillah, kamar yadda kai wannan tambayar cewar ya maganar structure, ko mutum ɗaya ba mu rasa a cikin wannan structure tamu ba. Musamman duk wannan dambarwar da take faruwa a ƙaramar hukumar mu ta birni yanzu, idan zan riga in faɗa ma irin mutanen da suka ɗan bijire wannan layin a wannan lokacin dambarwar, kwata-kwata zan iya ma rantsuwa ba za su fi mutum huɗu ba. Kuma alhamdulillahi, daga cikin wasu daga ciki sama da mutum hudun muna tattauna da su kuma muna mu'amala da su mai kyau. In Allah da muna sa rai nan gaba ma za su dawo gidansu na da insha Allah.
Honorable Nanu, lokacin namu ƙwararre ne, zan iya cewa ya zo ƙarshe. Amma kafin mu karkare shirin, da wace kalma za ka rufe?
Alhamdulillahi, kalmar da zan rufe wannan shirin da shi ne yanzu shine ina kira ga mutanenmu na arewacin Najeriya, kamar yadda suka fito muke gani a shauran Facebook da hotuna da mu ma yadda ake gano mu a Kano, yadda muka rungumi wannan jam'iyyar tamu mai albarka ta NNPP. To a ci gaba da faɗakar da al'umma lungu da saƙo cewa wannan jam'iyya, in Allah yadda, za ta zo da farin jini, za ta zo da al'umma. Wannan jam'iyya jam'iyya ce irin shigen ta Malam Aminu Kano, talaka ne zai yi aikin tun daga farko, kuma in Allah da shi ne zai amfane ta. Najeriya za ta dawo daidai idan Allah ya ba mai girma jagora wannan kujera, idan Allah ya ba mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna. Muna tabbatar muku, kamar yadda dama shine kwamishina na ayyuka, duk wani aiki da aka yi na ci gaba a tafin hannunsa yake, shi ya aiwatar da shi. Mun san Allah yadda za a zo a yi tripling, za a yi doubling, za a nanninka irin wannan abubuwa na alkhairi da kuma bawa marayu hakkunansu da taimaka zawarawa da abubuwan nan duk da ake yi na CRC, na ba mata tallafi a ƙauyuka, wanda abin jin daɗi mun je wani gari wata mata ta ce tun lokacin da aka bata wannan abun ga kaza da kaza kaza da ta mallaka ta zama mutum.
Honorable Nanu, a madadin masu kallo da sauraron wannan tasha, mu ne maka godiya da lokaci da dama da ka ba mu muka yi wannan doguwar tattaunawa. Da fatan Allah ya jagora ya ƙara wa rayuwa albarka.
Alhamdulillah, ni ma na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallo da sauraron wannan tasha, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri na zauren siyasar mu a yau a cikin wannan tasha ta Home and Away Online TV, inda muka samu tattaunawa da Honorable Nasiru Idris Nanu. Kafin karkare shirin, zan yi amfani da wannan dama domin gabatar da kaɗan daga cikin zaratan matasa da suke ba da gudunmawa cikin wannan tafiya, kuma a tsarin tafiyar gidan shi Honorable Nanu da irin gudunmawar da suke bayarwa a cikin wannan tsari. Daga cikinsu akwai Kamaliya Kasai, Amir Kan Karofi, Hassan Yaron Gwamna, Gamba Galadanci, Abba Kofar Nasarawa, Muhsin KMC, Amina Alkantara, Nura Dan Fafa, Honorable Nanu Kankarofi, Hamza Kofar Nasarawa, Baba Ya Kasai, Kwankwasiya Promoters da kuma Al'amin Kafinda da sauran kungiyoyi da yawa waɗanda suke ba da gudunmawa.
Kan Karofi.
A madadin jagoran ita wannan tasha baki ɗaya, Shamsuddin Lawan Sharaɗa, sai wanda ya taimaka wajen kawo wannan shiri, MA Zage, sai ni da na shirya na gabatar, Mubarak Hamza Adam, nake cewa wassalamu alaikum.